Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da Hausa. Muna salati ga fiyayyen halitta, shugaba abun koyi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina taya mu murna da farin ciki ga baki ɗayanmu al'ummar jihar Kano da ma masoya daga ko'ina a faɗin duniya. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna ikonsa da isarsa da iyawarsa da ƙarfinsa. Allah gwanin hikima. Wata aya in na tuno ta jiya, in na ga gidan gwamnati sun shiga mitin, sun fito sun shiga mitin, a jiya a gidan gwamnati an yi mitin ya fi kala 50. Wallahi wata aya yanda ka san jiya aka saukar da ita saboda 'yan Kano. Da Allah ya ce wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah da ya tashi maganar karɓar mulki, bai ce ni nake karɓo mulki ga wanda na ga dama ba, ƙwata ya ce, ƙwata. Wurcewa ake, fusga ake a ƙwace daga hannun wanda aka ga dama. Wato wannan ayar tana so ta nuna maka abin da ya faru a Kano, cewa mulki ba shi yake ba da mulki ba, Allah ne yake ba da mulki. Allah ne yake ba da mulki. Mu da ba mu ce ƙarfinmu ba ne, kaza ɗinmu ne, kaza ɗinmu ne. A'a, Allah ne ya ƙwato mulki ya bayar ga wanda ya ga dama. Shugaban 'yan tsiya-tsiya da ya ce ranar zaɓe kar ma Allah ya kiyaye. Da wanda ya ce ko da tsiya-tsiya ko da sun ci zaɓe, ya manta Allah ne yake bayarwa. Yau Ubangiji ya tuna mana. Mun ci zaɓe, Allah ya ba mu. Kuma a nan nake so in tunawa mutane wasu kalmomi da nake faɗi akan wancan bara gurbin ɗan takarar, wanda izo isa wani gahi na ƙarya, i yaudari mutane, wai shi ga na Allah. Kun ga dai Goodluck Jonathan, sojoji da 'yan sanda gaba ɗaya nahi ne. Amma ba a kai ga faɗin sakamakon zaɓe ba da alƙalama suka tabbatar da cewa ya faɗi zaɓe. Ya buga yawa Buhari murna. Amma wannan mutumin mai tauhidin ƙarya, dama na gaya muku, tauhidin da tauhidi ne irin na kafiran da, wanda in sun shiga cikin teku, in jirgin ruwa zai kife, su kirawo Allah. In faɗuwa ta zo, in aka fita gefe aka tsallake kuma, sai a koma 'yan iska. Kun fahimta ko? Lokacin da aka kawo portfolio local government har Dallas, aka tabbatar cewa ita ba ga sakamakonta. Ai kaga yanzu officially ko ina an faɗa. Yanzu abin da ya rage a faɗi total. Amma har yanzu bai haƙura ba, iya jin iya da sauran wani ƙarfi da wata dama. Kaga yanzu farin gashi ya ƙare.